A jiya na yi kira ga duk wasu masu ruwa da tsaki da za su yi taimakon matasa su samu scholarship da su ba da nasu gudunmawa. To yau kuma ina so ne na ɗan yi jinjina ta hanyar ba da nima nawa labari ɗin na malami wanda ya taimaka ƙwarai da gaske kuma ya taka rawansa wajen samun scholarship ya ta hanyar rashin yin ƙasa a gwiwa wajen rubuta min recommendation letter. Bawan Allah ne wanda muka fara alaƙa da shi na malami da ɗalibi tun ina aji ɗaya a jami'a zuwa aji biyu, zan je aji uku sai ya tafi karatun PhD. Duk da cewa baya nan, mukan ɗan gaisa daga lokaci zuwa lokaci, amma ba sosai ba. To bayan na gama jami'a, wannan malami na daga cikin wanda suka nuna jajircewa da juriya wajen rubuta mai recommendation letter. Ina ga ya rubuta min recommendation guraren biyar, shida har watakila zuwa bakwai ya rubuta mini, har Allah ya sa na zo na samu. Kuma a duk wani lokacin da ke rubuta min recommendation letter, gaskiya baya nuna wani gajiyawa ko kuma gajiya na rubuta min recommendation letter din. Haka ya rinka rubuta min. Wani lokacin ma kan dan ƙara ƙarfafa min gwiwa in ya ga kaman gwiwa na yana ɗan yin sanyi haka akan neman scholarship din. To gaskiya wannan abu ne abin koyi, kuma na kira ga malamai da su yi koyi da irin wannan halin, sannan kuma ɗalibai ma su yi ƙoƙari su kyautata dangantaka tsakaninsu da malamai saboda a samun irin wannan nasara ɗin da zai ciyar da kowa gaba. Hakan kuma ba yana nufin cewa ɗalibai su cewa kamar ya zama dole malamai su rubuta musu recommendation letter ba, sannan kuma su ma malamai kare zama kaman suna jin ai dan za a nemi a bagon su danna na ƙasa. A ya zama gina alaka ne na daidaito, wanda alaka da babu cuta kuma babu cutarwa a cikinta. Da fatan Allah ya taimake mu.